Ruwa Biyu, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. Zaki bi ɗan uwan mijinki ne, kuma ina ganin yanzu ya dawo. Tsoro nake ji, insha Allah babu abin da zai faru, ya faɗa yana tsaye a bakin ƙofar shigowa. Haka ta shirya min kayana tare da laptop ɗin muka nufi Dutse. Tunda muka fara tafiya na fara barci, bai ce min komai ba sai kallon yadda na sauya baki ɗaya. Girgiza kai yayi yana jin wani ɓacin rai abin da ya faru ranar ne ya dawo mishi. A rayin ce ina Nadara ta tafi da har Sidira za ta shigo gidan? Ta ya za a ce tana gidan Sidira ta shigo ɗakin shi? Akwai wani a ƙasa. Haka kawai Sidira ba za ta bar mijinta ta zo min ba. Su da ba su iya ɓoye soyayyarsa a gaban jama'a shine za ta zagayo mishi? Ina, haka ma ba zai yiwu ba. Ko lokacin da yake rashin lafiya ba ta ɗaga ido ta kalli wani namijin ba sai shi. Akwai abin da aka rufe shi wanda kuma matuƙar ya gano masu hannu a ciki zai ci ubansu. Cikin tashin hankali ya juya tare da barin gidan bakin Alhaji Abubakar. Jikin shi yana rawa hali yake. Bayan ya shiga motar ya ce wa direban shi, "Iliya, mai da ni gida yanzu, kai ni gurin Hauwa." Numfashinsa yana hawa da sauka. A hanya ya ƙoƙarin kiran Alhaji Ahmed amma ya kasa magana. Ƙarshe Ahmed ya kira, "Kana ina yanzu? Mun kusan gidan gonar ka na hanyar Haɗe ni da Sidira." Cikin wani irin fatar numfashi ya ce mishi, "Ita da mahaifiyarka suna buƙatar ka. Ka ijiye ta a gidan gonar, ka zo ka ɗauki mahaifiyarka su bar ƙasar ku ko su koma can US da dama. Ka yi maza, kar ka bari wani abu ya samu mutanen nan guda biyu, suna buƙatar ka." To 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 Abba, gani nan zuwa," ya faɗa da sauri yana ƙara gudun motar. Buga motar yayi sai da ta farka ya ce mata, "Ina passport ɗinki suke? Zan ɗauko insha Allah, yau za ku bar ƙasar." A sanye ta ce mishi yana cikin durowan yaron Alim na gurin gadon shi. Ko da isa gurin kawai ji yayi a ran shi bai gamsu da ya ijiye ta ba, don haka ya juya tare da nufar barak ɗin sojojin ƙasa ya ijiye ta, sannan ya dawo ya nufi gari. Lokacin da ya nufi gidansu ya samu ana ta kiciniyar kai abbansa asibiti. Hankalin kowa ya yi kan asibitin, don haka ya shige har ɗakin Alim ya shiga duba fasfot ɗinta. A hankali ya janyo wani durowa, take wasu kaya suka zubo a gaban wani ɗan ƙaramin loka. Ganin yayi har da murfi, abun mamaki yadda Alim ya shirya wasu littafai a gaban ɗan abun, ba za ka taɓa kawowa wani abu ba ne. Don haka bai bi ta kan shi ba ya shiga neman fasfot ɗinta, bai samu ba. Duk sai da ya caja ɗakin, ƙarshe ya dawo jikin loka ɗin. A nan ya samu tare da duk wani abin da ake rigima a kai da wani wasiƙa. Ɗauka yi tare da barin ɗakin ya koma ɗakin ta ya kwashi kayanta. Sannan ya fito nufar ɗakin Momi ya samu sun tafi asibitin. Bin sai ya samu sun yi cirko cirko. Kai ya kamo hannunta, tana juyowa ta gan shi, rufe mata baki ya suka bar asibitin. Ya je barak ya ɗauki Sidira. Dole ya koma gida ya ɗauko passport ɗin Momi da wasu documents ɗinta, sannan suka bar garin. Lokacin da ya nufi airport ya je ya saya musu komai na US, ya ce mata, "Ina son zan amshi laptop ɗin Alam, sai dai kuma na samu wasu takardu a cikin gidan shi, idan na duba zan dawo yanzu nan." Fata yi a hankali ya nufi waje, cikin motar shi ya zauna tare da buɗe takardar. "Assalamu alaika ɗan uwa rabin jiki, na so ka saurare ni kaki, amma ba laifi, na gode sosai a haka. Idan baka manta ba na ce maka ka duba saƙon da na tura maka, to ba komai ba ne. Dama zan gaya maka me ina taya ka murnar zama ɗaya daga cikin manyan attajiran US da Afirka. A yanzu kuɗinka da kake samu a kamfaninka sun haura adadin namu da na Momi. Dan uwana, wannan ba ƙaramin daɗi yayi min ba, sai dai kuma tun ranar da na turo maka saƙon wallahi na daina samun barci mai kyau. Asali ma ce mun ake domin ka rayu ko Sidira ta rayu na turo dukiyar nan ta haka. Dan uwana, ina tsoro ce fa, domin wallahi kullum sai sun gaya min za su kashe ku ko ni. To ni kuma ba zan iya ba su ko ɗaya ba in dai akan dukiyarka ne, sai dai ni da Sidira mu mutu. Ta san da haka. Dan uwana, akwai abin da na rasa yadda zan gaya maka, amma ina fatar Allah ya nuna maka da idanuwanka. Wannan su ne takardun shaida da na yi printing ɗinsu. Wannan na laptop ɗin shine original ɗin. Za ka iya ijiye laptop ɗin a gurinka. To ni dai ka yi haƙuri ka daina fushi da ni, ka yafe min. Amma duk abin da zai faru ina roƙon Allah ya sa komai ya faɗa hannunka. Hankali na zai kwanta domin duk abin da yake faruwa a yanzu duk saboda kayanka ne." Ci kwikwiyewa takardar yayi sannan ya ce, "Lokacin cin abinci a kanku ya kama, na nemo ku." Murmushi ya sake yana murza kan motar sannan ya koma cikin zama yi tare da amsar laptop ɗin ya kunna, cire wayar shi ya haɗa USB ya shiga tura komai. Yana gama ya mika mata abinta. Ina tsaye har jirgin su ya tashi. Lumshe idanuwan shi sannan ya koma motar shi. Ya shiga garin Kano aka kuma mishi printing ɗin takardun yana dariya ƙasa ƙasa. Ana gama mishi ya biya kuɗin sannan ya kalli takardun masu shegen yawa ya dawo gida abin shi. A daren ya kai kowanne inda yake buƙatar idanuwansa gansu. A gajiye ya nufi asibitin ya samu ana neman Momi, shi ma domin ya taya ɓera ɓarna ya shiga taya su neman ta har da ƙaramin hauka.
Duk inda ake tsammanin babu ita babu labarinta, haka duk suka jigata. Da yake an hana kowa kusantar inda Abba yake, shi ɗaya aka bari ya shiga, shi ma saboda Abban ya ce yana son ganin shi ne ya samu damar shiga. Yana shiga ya ja kujerun da ke gaban gadon, a hankali ya zauna yana kallon Abban shi wanda yake sanye da takunkumin numfashi. A hankali ya ɗaga daga fuskar shi yana kallon yadda Alim ɗin ya koma saboda tsananin damuwa. Miƙa mishi hannu ya riƙe cikin taushin murya da kuma tausayin ɗan nashi yake kallon shi, sannan ya ce mishi, "I'm sorry." Da sauri Amir ya kuma riƙe hannun Abban sosai, jikin shi na rawa. "Ka yi haƙuri, duk ni na janyo muku faruwar komai. Da a ce tun farko na saurari shawarar Ahmed da ban samu kaina a nan ba. Sannan shi ma kuma bai san wata wainar ake toyawa ba. Na san nawa mai sauƙi ne, nashi ne dai ban san me zai ji ba." Amma shiru yayi saboda numfashinsa da yake kai kamowa. Yana son yayi magana amma ya kasa, dole yayi shiru, hawaye na zubar mishi. Yana riƙe da hannun Alim yana jinjina ƙarfin cin amanar da aka mishi tare da mutanen da ya yarda da su. Ƙarshe ciwon Abba ne ya tashi, dole likitocin suka sa Amil ya fita aka ci gaba da kulawa da shi. Wannan abin da ya tsaya a ran Alim, yadda Abban shi yake matsa hannun shi idan ya fahimta akwai abin da yake son gaya mishi. Don haka ya zauna cikin nazari. Fita ya zuwa waje daidai ana kiran sallan farko, don haka ya zauna ya gabatar da sallah, sannan ya komo gida. Lokacin da ya zo yake tambayar Malam Iliya ya zo ne? A'a, bai zo ba, sai dai ya ce gashi a baka. Amsar ɗin motar yayi tare da shiga cikin gidan shi, ya samu Nadira tana ba Janan abinci. Ya jikin Abban? Da sauƙi, amma kuma akwai abin da yake son gaya min kuma bai iya gaya min ba. A firgice ta kalle shi, yadda yake wasa da Janan ya hana shi fahimtar halin da ta shiga na rudewa. Yanzu haka Iliya ya dawo min da kin motar kuma ina son ganin shi. Naji ina suke shi da Abba domin. Cikin rawar murya ta ce, "To Allah sa dai komai ya zo cikin sauƙi." "Amin ya Allah," ya faɗa tare da miƙewa zai bar falon. Ta rugo mishi wasu tambayoyi guda biyu. "Ka samu yarinyar nan ko ita da Momi?" Cikin damuwa juya yana kallon ta. "Ban san inda suke ba, amma na san Allah zai bayyana su." "Amin ya Allah," ta faɗa a taƙaice. Tunda ya shiga cikin ɗakin shi ya zauna shiru tare da gyara wasu abubuwan shi. Idanu ya zuba a madubin ɗakin shi yana son fahimtar abin da ya bambanta su da Ali, duk da kasancewar su ruwa biyu. Halayyar su ya bambanta. Shi bai damu da idan Alim zai yi komai akan shi ba, amma shi Alim bai da juriya idan yana fushi da shi. A iya fahimtar shi, zaman sa a duniya ɗaya ne yake da matsala. Matukar za su kasance tare da har abada ba zai taɓa gamsuwa da soyayyar da ake mishi ba. Washington DC. A safiyar Laraba muka sauka tare da Momi tana rungume da ni. Don tun a jirgi nake amai, duk hankalin mutane ya tashi. Motar asibiti ne ya zo ɗaukar mu, don haka suka wuce da mu tana riƙe da hannuna. Tunda muka isa aka shiga ƙoƙarin a kaina har kusan ƙarfe 1 na rana. Sannan suka fito, likitan ya kalle ta yana faɗin, "Laulayi ne na matakin farko na cikin, amma da sauƙi fa." Daga haka suka nufi ofis ɗinta suka shiga tattaunawa har suka gama. Sannan ya ce mata zuwa yamma za a sallame ta. A ɗaki na ko ina ta barci mai cike da mafarkin mijina. Ina kwance a jikin shi, a hannun shi akan ciki na tare da shafa, yana faɗin, "Sidira." Riƙe rigar shi ne tare da kallon cikin idanuwan shi. Yaushe zaka dawo gare ni? Ina buƙatar ka. Ba iya ni ba, kowa ma yana buƙatar ka. Share min ruwan da ya ɗigo daga gashin kan shi yayi tare da cewa, "Ina buƙatar ki nima, ina kewar ki sosai, Sidira." Na buɗe baki zan yi magana, na buɗe ido lokacin da aka dafa goshinta. Ta ƙura mam idanuwa. "Momi, ina ya Alim yake?" Shafa kanta ta yi tare da sumbatar goshinta. "Allah ya baki lafiya." Lumshe idanuwanta ta yi tare da jin kewar mijinta. Kwalla ne ya cika mata idanuwa. "Momi, mijina." Ki haƙuri, Allah yana tare da ku. Ta runguma kanta tana ƙara shafa bayanta. "Allah yana tare da ku, insha Allah shi zai tsaya wa bebin ku." Kukan da Sidra ta yi babu iyaka, don har aka sallame ta tana jikin Momi. Suna waya da Alim sosai tare da turo mata wasu takardun Sidra akan ta fara karatunta a gurin. Sosai Momi ta mai da hankali akan ta tare da kai ta gurin shaƙatawa, tare da kai ta gidajen tarihin ƙasar, tare da bata labarin abubuwan al'ajabi. London. Dr. Salim Khan shine likitan da yake kan Alim tun kawo shi asibitin. Wasu daga cikin ɗalibai da suka zo ɗaukar darasi yake musu bayanin doguwar suman da Alim yayi. Kallon shi wata yarinya take cikin damuwa ta ce, "Dakta, kuma ya ɗauki wata nawa kenan?" "Bai wani jima ba, dan sati 3 ne zuwa 4," ya ba ta amsa. "To dakta, zai iya kaiwa yaushe kafin na kai ta?" Ta kuma tambayar shi. Shiru yayi kamar ba zai ba ta amsa ba tare da rubuce-rubuce, sannan ya ce mata, "Zai iya kaiwa wata 1, 2, kai 6, shekara, har inda Ubangiji ya gajarce mishi wahala." A hankali ta tago kanshi tare da shafa gashin kanshi, sannan ta ce, "Dakta, kuma na ga yana zub da kwalla ta gefen idanuwan shi, yana buƙatar ya rayu ne? Yana da burin da zai cimma, yana da buri a ran shi."
Rubutu ta yi sannan ta ɗago kanta tana kallon dakta kamar za ta fasa kuka, ta ce mishi, "Dr. Salim, dan Allah ka bar ni ina kula da shi mana." "An riga da an ɗauki masu kula shi, za ku iya tafiya." Ba tare da cewa komai ba ta kifta idanuwan ta manya da su sai ga kwalla. "Anya, kin san babanki ba zai yarda ki zama yar kula da lafiyar wani ba, sannan shi ma dangin shi suna kula da shi." Cikin tura baki ta ce mishi, "To wallahi ba zan haƙura ba, ni zan kula da ita. Dan Allah ka bar ni, karkace a'a, kuma kar ka gaya wa Afi." Bara mata ido ya cikin sanyin jiki kafin ya ce mata, "To Anya, amma ba za ki zauna a jikin shi ba, za kina zuwa kina duba shi." Gida mishi kai ta yi sannan ta je inda Alim yake, ta kai hannunta ta shafa fuskar shi kafin ta bar ɗakin tare da sauran ɗalibai. Anya Abdulmalik shine cikakken sunanta. Babanta babban minista ne a garin Lahore na ƙasar Pakistan, kuma ita ce 'yar ƙaramar 'yar shi. Duk sauran yaran maza ne. Anya duk yayinta guda huɗu masu ɗammara ne, domin biyu 'yan sanda ne, biyu sojoji ne. Suna mungun santa domin a kanta mahaifiyarsu ta rasu. Bayan rasuwar mahaifiyarsu, babansu ya ƙara aure inda ya auri wata 'yar Kashmir. A nan matar ta ɗaura wa Anya ƙiyayyar duniya, tana azabtar da yarinyar. Ganin haka yasa yayinta suka tattaro ta zuwa gurin 'yar uwan mamansu. Mijinta yana nan a London, yana aiki da ofishin jakadancin Pakistan da yake nan London. Dr. Salim Khan ƙanin mijin ƙanwar maman Anya ne, yana masifar ƙaunar Anya amma ba ta taɓa sani ba. Tana da natsuwa da hankali, gata da mungun tsokana, tana da halin girma da taimakon mutane. Gashi tana da ilimi, babu abin da ta rasa sai rashin kulawar mahaifinsu, domin ko bai damu da ita ba tun bayan auren matar shi, da kuma abin da ya faru ya sa shi fushi da ita, wai tana kawo mishi ba tana da yaran shi su ma sun tsane shi. Sai dai tana yawan damuwa sosai, haka za ta gani, haka ya sa yan uwanta suka tattaro ta zuwa London. Duk da haka mahaifinta bai fasa jin haushinta ba, kuma ya sha turo mata manema su zo neman aurenta, amma haka take koran su. Haka ya kuma fusata shi har yake ganin gwara ya cire hannun shi akan ta tare da zigar matar shi. Da farko tana yawan kuka, amma da yake yayinta suna yawan kiranta kuma Dr. Salim yana shige mata, a hankali suka zama abokai har suke iya raba matsalolinsu tare. Lokacin Dr. Salim yana da buguwar shi yar garin budurwar shi yar garin Islamabad mai suna Aniya Abrat. Suna cikin soyayyar su, shigowar Anya rayuwar shi ta raba shi da yarinyar ta hanyar nuna mata suna soyayya da Dr. Salim. A dalilin wannan al'amarin ya ja suka yi ta rikici da yarinyar kamar mai ƙarshe haka suka rabu da ita. Banafsha ita kan yar garin Balagore ne, ita kan har an yi baikon su lokacin Anya tana Pakistan. Ranar da ta ji labarin an yi baikon su, aiko kwana ta yi suna faɗa da shi a waya, kuma da zaran ya ijiye kiran ta balbale shi da masifa. Yayinta Anuri ya ƙwace wayar tare da zuba mata ido. "Anya, me yasa ba za ki rabu da shi yayi rayuwar shi ba? Kin yi mishi adalci kenan. Idan kuma son shi kike, to sai ki yi magana, ba ki saka shi a gaba ba da masifa." Manyan idanuwanta ta daga tare da fashewa da kuka sannan ta ce, "Yanzu idan yayi budurwa manta yake da ni na ci abinci ko ban ci ba. A dare ya kalle ko daki na sau uku, amma idan yayi budurwa ko damuwa baya yi da ni. Haka zai ta rayuwar shi babu ni, yayi ta soyayya a gabana, ko damuwa da ni baya yi. Ni ce nake damuwa da shi." Sake baki a Nuri yayi cikin takaici, yarinyar da ko gama sakandare bata yi ba ita ce ta san darajar kunawa. "To na ji yayi laifi. To ki yi haƙuri." Tura baki dai tare da cewa shikenan. Ko da ta dawo yarinyar nan bata natsu ba, haka take zuwa ma Dr. Salim ɗaki. Wani lokacin ya fito wanka ta haye gadon shi, ya ji buɗe ƙofa amma bai kawo cewa akwai mutum a ɗakin ba. Yana fitowa cillar da towel ɗin kan fuskar ta. Yayewa ta yi ta baya, kawai idanuwan ta ya sauka a kan shi. Allah ya so yana zaune ne yana shafa mai aiko ta fasa mishi ihu tare da dara a gadon shi. Shi kan kunya ce ta dame shi, don haka ya tura mata sako ta same shi a bayan gidan. Ita kuma tana riƙe da wayarta tana ba gawarta na labarin abin da ta gani a ɗakin Dr. Salim. "Allah ne hana yi mungun gani." "Ladybug, mai kika gani?" Dam injin yana goge fuskar shi ta tura mata. "Allah a bar batun wasa, na ga mungun abu." "Me kika gani haka? Dan Allah ga yani." "Dr. Salim na gani babu kaya a jikin shi." "Wayyo Allah na, dan Allah goge kafin an manta gani." Ta ce na zama iska. Kin san ta ce mini idan mace ta ga namiji babu kaya mutuwa za ta yi domin wani. Wayyo Allah na, na mutu na lalace. Dan Allah komai goge, gashi nan ya turo min sako yau na leko abin da ya dame ni. To ni kan sai an jima, tsoro kike ba da ƙarfi da yaji tsoro ya hana na habawa kawar da shawaran arziki. Haka da saka kayanta ta fito wajen shi ta makale a cikin bango, kuka take a hankali. Ta kowaye a gabanta, "Ka yi haƙuri, ba zan kuma ba." Jan kumatun ta yi sannan ya ce mata, "Kar ki kuma shiga ɗakin mutane babu sallama, kin ji ko? Ba zan miki koyin ba, amma ki natsu ki yi karatu, in ce baki gaya wa kowa ba." Cike da tsoro ta ja baya tana kama kama tare da gaya mishi ita ba ta gaya wa kowa ba, kawai dai.
Kar ki gaya wa kowa, ki natsu akan karatun ki. Lokacin da wannan abin yake faruwa duka bata wuce 15 ba. Lokacin da suka fara shirin bikin shi da yarinyar da yake so, Anya ta taso da rashin lafiya kamar za ta mutu. Ana wannan yanayin ta yi janyo mishi rikicin da ta turawa Banafsha hotunan ta da Dr. Salim. Shi kanshi bai ɗauki hoton da wani abu ba, domin ta yi shi ne ranar wani Diwali da ke mahaifiyarsu Dr. Salim 'yar ƙasar Indiya ce, kuma sun yi shigar sari farare. Kuma kowa ya san bikin Diwali bikin launuka ne, don haka ita da Dakta sun bata juna da launin. Ana ta ɗaukar su hotuna, asalin irin hotunan nan da ake kira hota. Ta tura wa budurwan shi ana saura kaɗan ɗaurin auren. Aiko yarinyar ta fito tare da miƙa mishi hotunan. Allah sarki, bai kawo komai a ran shi ba. Ya gaya mata komai, a nan gurin ta fasa auren. A ranar da abin ya faru jikinta ya mungun sanyi, domin rufe ƙofar ɗakin shi yayi ta yi ta buga ya ki buɗe mata. Anya kamar za ta yi hauka, ƙarshe haka ta yi ta bashi haƙuri, ya ki kula ta, ya fita hanyar ta ma baki ɗaya. Lokacin da Abbas ya zo yayin ta baban kenan, Dr. Salim ya bashi shawaran a ƙauna na ta boarding school domin ya bashi labarin yadda ta yi ta sheke mishi auren shi babu iyaka, kuma ya gamsu da hakan domin ta yi karatu a natse. Aka kai ta makarantar kwana. Lokacin da ta gama ta yi hankali sosai, ta daina shirman nan. Shi kuma bayan tafiyar ta ya so ya gyara tsakanin shi da Banafsha, amma firtake dan dole ya haƙura tare da runguma hannu a ƙirji. Da yake Anya tana da ƙwazo, shi ya nema mata admission a nan jami'ar da yake aiki da asibitin koyarwarsu, kuma suka ɗauke ta. Shigar ta jami'ar ya kuma sa ta zama yarinya mai aji. Nan mutumin shi ma ya faɗa tarkon soyayyarta, ya shiga kore mata samarika. Kullum sai sun yi faɗa da ita. Ta ce mishi tunda ya rama ya bar ta baya jin haka. Ganin yadda yake makale da ita yasa samarika suka ja baya da ita. Yanzu haka yana da shekaru 35 a duniya, ita kuma 24, tana shekarunta na ƙarshe a jami'a. Kuma ya ga Alim ya burge ta. A daidai lokacin da Salim yake shirin gabatar mata da kanshi, sai ga Alim ya yi mishi overtaking. Dutse kallon Alhaji Ma'aruf Alhaji Ahmad ya yi cikin damuwa tare da riƙe hannun shi, yana mai jin kamar ƙwalla zai zubo mishi. Gashi nan suna kallon juna amma babu bakin magana sai ƙwalla da yake zuba mishi. Ma'aruf, ba za ka iya ko rubutu ba, in ji Alhaji Ahmed. Tausayin abin da zai gaya wa Alhaji Ahmed yake, shi da ya kasa riƙe tashin hankalin, ta ya zai gaya wa Alhaji Ahmad cewa yar shi da abokinsu suke cin amanar su? Ta wani hanya zai fahimtar da Ahmed Alhaji Abubakar ya ci amanar su? Sharshar yake kuka da idanuwan shi tare da jin kwari ya mutu da abin a ran shi da ya gaya wa Alhaji Ahmad, dan ya yi imani da Allah kashin da zai yi. Mutumin da tuntuni su bai da wata manufa akan amintar su, gwara Alhaji Abubakar shi ya san cewa shi ya yi ta zuga mishi Amin, ya dinga tura yaron cikin damuwa da nuna mishi baya ƙaunar shi. Ya san Alhaji Abubakar baya ƙaunar alakar shi da ɗan shi, amma bai kawo cin amanar juna zai kai har haka ba. Ya zata idan komai ya lafa zai daina wannan abu ne. Cikin mungun nufi gashi ya cutar da amintarsa, ya lalata musu zamantakewar su, yardar da suka yi da juna na shekaru ya lalata musu, sannan ya keta mashi haddan auren ɗan shi. A yanzu idan ya yi magana sharri za a ce yayi, amma babu hannunsa a cikin faruwar hatsarin Alim. Da wannan damuwar jinin shi ya mungun hawa tare da fitar numfashi babu iyaka. Dole aka kuma hawa na kowa shiga domin matakar samun lafiyar shi. Lokacin da Alhaji Ahmad ya fito ya samu Nadira ta natsu da Janan suna zaune a gefe. Kallon yarinyar yayi wacce hasken fatar uwar ta kawai ta ɗauka. Hatta tusar jakin da yake kasan haɓar Alhaji Abubakar yarinyar tana da shi. A hankali yake kallon yatsun hannunta, sai da ƙirjin shi wani mungun bugawa tare da jin kamar wani abu zai duro mishi. A hankali ya ɗago zai mata magana, ya ga yadda take kuma jan yar a jikinta tare da ɓata abu a bakinta. Shiru yayi sannan ya fita, bai bi ta kanta ba ma, ya fita daga asibitin. Baka tunanin Alhaji Ma'aruf ya san alakar mu kuwa? Domin ya ƙi yarda ya yi magana da kowa ko kuma ya kula kowa daga dad ɗina sai Amin. Sako ya tura mata tare da cewa ya zo gidan ranar, kuma na sa an kashe direba da ya kawo shi domin na gani ta CCTV. Ya shigo gidan da direban shi, bai kai ga shigowa ba ya tsaya a bakin ƙofar shiga ya juya. Ina zargin ya ji abin da muke yi ne. Haba, biri yayi kama da mutum, domin na ga dad ɗina yana min kallon zargi. Idan zai kawo mana matsala a sanya likitoci su gama da shi. Nadira, Ahmad ya kira sunanta. A firgice ta ɗago kanta tare da sake wayar a ƙasa. Da sauri ta miƙe tana kallon shi, bakinta yana rawa ta ce, "Amin, abban Janan." Kallon mamaki mata yadda ya ga ta ruɗe. Ganin ta miƙe wayar ya kuma faɗuwa, sai da ya tako har gurin ya ɗauka tare da miƙa mata, sannan ya ce mata, "Kin zo da yarinya kin bar ta ta fita yawo. Idan aka ɗauke ta ni ba na son sakarci. Idan kin san ba za ta zauna a jikinki ba to ki koma gida kawai, ba na son ciwon kai," ya faɗa tare da miƙa mata yarinyar.
Yi haƙuri. Bai kula ta ba, ya bar ta a gurin yana mamakin yadda ta ruɗe. To me ya ruɗar da ita? To ko akwai wani abu da take ɓoyewa ne a wayarta da ya ba ta son a gani? To me nata na firgita don ya kira sunanta? Ya ga ba wani abu ya ce ba. Kawai ta ruɗe har tana yar da wayarta. In dai haka ne, to akwai matsala, domin ba zai ɗauki wannan shirman ba. Idan kuma akwai matsalar da ya fi haka girma da wani sashi na zuciyar shi ya bashi amsa. Shiru har ya bar cikin asibitin. Daga nan hanyar garin Auyo ya ɗauka tare da kutsa kai, bai tsaya ba sai a wani can daji inda ya saka aka gina mishi wani gida ƙarami mai shegen kyau. Mai shegen kyau. Yana shiga ya samu wasu amintattun yaran shi da suka yi aikin da na da su. Ɗakin da aka ajiye Malam Iliya ya shiga a cikin a hankali. Lokacin da ya shiga ɗakin, dattijon yana zaune a dame. "Sannu baba, yau wani gida?" Amin amin dai. To Allah ya bai, ai kamar ku ta ɓaci. Gyara zaman shi sannan ya ce mishi, "Ina son ka gaya min me ka sani da halin da abban ya shiga." Shiru yayi sannan ya kuma ɗaga kan shi ya kalli Amil. Koma Amil ya zauna wani kujerar da yake kallon Malam Iliya. "Nasiru, kun ce shi yayi tafiyar shi, amma ka sani jiya ba don mun kawo maka ɗauki ba da sun kashe ka, amma za ka iya tafiya tun da ka zaɓa haka." A hankali ya miƙe ya bar gidan ba tare da ya gaya masa komai ba, domin tsoro yake kar ya faɗi gaskiya Amil ya kashe shi, bayan har kashe wani aka yi akan shi ne. Cikin takaici Nasiru ya miƙe zai bi shi. "Dawo, ka rabu da shi, ka rabu da shi, kar ka damu, dole gaskiya za ta yi halinta." Daga nan suka bar gidan tunda ba su a samu wani abin da za su yi ba. "Oga Amir, ko za ka tuntuɓi mai gadin ku ne?" in ji Nasiru. "Babu wanda zan tuntuɓa, saboda duk wanda abin ya shafa kashe shi ake. Kai ma zan tura ka gurin su Momi ne ka zauna da Sidira. Kar ka manta kai ne kawai ka san Alim yana raye. Zan tafi gurin shi, amma sai na duba yanayin jikin Abba. Idan da sauƙi zan tafi, idan babu sauƙi zan zauna har." Wayar shi ne ya kara, duba ya ga Ali, da sauri ya ɗauka tare da saka a kunnen shi. "Ka zo." Sannan ya kashe wayar. Da sauri suka fita, kowannen su ya shiga motar. Ko da suka isa, ya samu asibitin a cike da yan uwansa ana kuka. Ko da ba su gaya mishi ba, ya san abin da ya faru. Jikin shi a mace, zuciyar shi na buga, ya tsaya a bakin ƙofar. Sannan ya shiga ɗakin ya ga yadda aka rufe gawar abban su. A hankali ya buɗe gawar, zuba mashi ido yayi tare da kallon yadda fuskar shi ta yi, tare da kallon bakin ƙofar. A hankali ya miƙe tare da komawa other side yana kallon ƙofar. Saka hannun shi a bakin shi, hawaye na zubar mishi. "Tabbas kashe shi aka yi," ya faɗa a sanye, sannan ya nufi inda hannun shi yake taɓa. Bai jima da mutuwa ba, don har lokacin jikin shi da ɗumi. Share ƙwallaye sannan ya fito yana kallon yadda fuskokin mutanen suka shiga alhini. Idan haka ya juya tare da komawa ɗakin ya gyara gawan, sannan ya zauna a gaban Abba yana addu'o'i. Yana idarwa ya kuma fitowa, sannan aka ɗauko makara aka shiga da shi. Ana ɗaga gawar aka saka suka fita. Wani takarda ya faɗo, ɗauka Amir ya yi sannan ya bi bayan su. Mutuwar Abba ya shiga jikin shi, amma bai nuna haka ba, domin yana ganin abubuwan da suka fara faruwa. Bayan an yi jana'izar shi akan kai shi gidan shi na gaskiya, abin da aka fara yi shine lalle a raba gado. Bai taɓa yarda da cewa ba su ƙaunar shi ba sai lokacin, domin ido da ido suke cewa alkali kar a raba da Momi, a bata tumanin takaba a cikin asusun Abba na kuwa. Jiya suna zaune da Amir ya ce mishi, "Ba ni wayata." Mika mishi sannan ya ɗauka tare da buɗa ya tura sauran kuɗin Momi da suke hannun shi, sannan ya ce, "Ka yi haƙuri, ba zan iya gaya maka abin da na gani ba, amma ina roƙonka alfarmar ka yi aure. Sannan akwai duwatsu mahaifiyarka da yake ɗakina a bayan miro ɗin ɗakina. Na san ta bani ne, amma don Allah ka cire guda biyu ka ba wa uwani. Sannan ƙananka yaronta ku tsaya musu kai da mahaifiyarku." Riƙe hannun juna suka yi sannan Amir ya ce, "Abba, Amin Alim yana raye." Zaro idanu ya yi cikin kaduwa sannan ya ce mishi, "Ta ya haka ya faru?" "Haka ya faru ne saboda bana son a ƙarasa shi tunda aka dukiyata ake abun." Riƙe hannun shi sannan ya ce mishi, "Allah ya yi muku albarka, kuma kar ka yarda kanku ya rabu. Sun yi komai ne don su raba ku. Don Allah ka yi haƙuri ka riƙe ɗan uwanka da amana. Shi yana ƙaunar ka, kai ne baka fahimci haka ba. Kar ka yarda da kowa sai shi. Don Allah yaran Rabi amanar ku ce." Da haka sun jima suna tattauna sannan ya fita. Duk yadda Amir ya so Abba ya gaya mishi me ya faru, ya ƙi magana. Yana tambayar shi zai ɗauko mishi wani abu na daban. Aure ne dai ya ce mishi yayi, kuma har yake gaya mishi je ya tuntuɓi yar gidan Halliru domin sun yi magana da baban Saratu. Cikin farin ciki ya bar asibitin. Washe gari ma kafin rasuwar ya kuma jaddada mishi maganar ya nemi auren Saratu, don har shi ma ya fito ya gaya wa Abban cewa ai suna son juna da ita. Abba ya farin ciki sosai sannan ya yi mishi nasiha. Bayan ya fita ne suka samu Malam Iliya nan suka nemo shi. Maganar Ali ne ya dawo da shi daga duniyar tunani. "Amma ai ba da Alim za a yi rabon gado ba ko?"
Kallon Ali sannan ya ce mishi baya ciki, amma kuma shashin da aka ba kowa mallakar abin da Sidra za ta haifa ne, tunda matar shi tana da ciki. Sannan kuma to shine, haba Ali, me yasa baka da hankali ne? In ji Hajiya wacce ta yi kuka har ta gode wa Allah, domin duk zamansa da ɗanta bai taɓa bata masa ba. Gashi tana tsaka da haka haɗa kai a cuce shi, sai gashi ya tafi ya bar mata duniyar ma. Don haka suka gama rabansu tare da kasa komai. Alim ya koma ɗakin abban sai ɗauko abin da zai ɗauka, sauran kuma ya bar su. Sanin ba su da hankali ya sa Hajiya Uwa ta tattara har da yaran ta suka bar gidan, sannan shi ya ci gaba da zaman shi yana aikin da ke gaban shi. Bayan addu'ar uku wasu suka watse a cikin masu tafiya, ya samu Baba Halliru suka tattauna, har yake gaya mishi cewa mahaifinku mutumin kirki ne, ya nema maka auren Saratu, domin har da sadakin shi ya bani, sannan ya ce min yana tausayin duk ranar da ka fahimci matar da kake aure. Da sauri ya ɗago kan shi, "Babu, ko ya gaya maka wani abu ne?" Girgiza kai yayi tare da cewa bai gaya min komai ba, amma iya haka kawai ya gaya min. So mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.